Ga masara kuma ga shinkafa, ga acca kuma ga maiwa, ga alikama muna noma. Arzikin man fetur ya motso, kasuwa man fetur tattace, duk duka mun ka watsar da noma, mun ka koma akan kwangilo. Mun ka koma akan kwangiloli, to gashi arzikin fetur yanzu ya kare ƙasan nan. Can ƙasar da muke kaiwa, can ƙasashen da muke kaiwa.
Najeriya ƙasa ce da Allah ya azurta ta da yawan al'umma da suka zarta mutum miliyan 200. Tana jerin ƙasashe shida masu yawan al'umma a faɗin duniya. Najeriya tana da albarkatun ƙasar noma da ya kai aƙalla kadada miliyan 94, inda kadada miliyan 84 ta dace da shuka kowane irin amfanin gona. A shekara ta 1950, noma ya taka gagarumar rawa wajen haɓaka tattalin arzikin ƙasa da samar da ayyukan yi.
To, da farko dai babu shakka noma ya yanke talauci then, domin duk wanda ya sa a gaba ya yi noma, gaskiya in dai shekara ta zo, kaka ta zo, za ga canji ƙwarai da gaske. Noma gaskiya a lokacin baya, muna magana 1950, 1960s, ya contributing ƙwarai da gaske to rage talauci na talakawanmu da mutanenmu. A wancan lokacin, kamar yadda gyaɗa, yin gyaɗa kur, wallahi at my age dan je makaranta, in mun zo hutu na kan yi noma da zan samu buhu 10, buhu 10 wani abu. Wannan kurin gayana ce kurin, ba wai noman gidanmu ba, wanda zan je idan je da yamma in je na yi. To sannan iyayenmu suna encouraging namu sosai, babu ruwansu da zan abu da dama, ba ma wai sai an ce ka je gona ba, kai kanka ka da. Sannan ba zance irin zaman nan na banza ne kaza kaza abin shi.
To, kamar yadda Bahaushe ke faɗi, noma tushen arziki ne. Kamar yadda ka sani, a shekaru masu yawa da suka gabata, kafin a samu mai Najeriya, duk wani mai arziki da ka jiya, musamman a arewa, manomi ne. So daga baya ne da aka samu mai Najeriya, har aka shiga wasu harkokin rayuwa waɗanda ba noma kaɗai ba ne.
Maganar noma ita ce ma gaba ɗaya rushin economy na ƙasar gaba ɗaya. Domin kuwa daga kuɗin noma ne aka ma samu kuɗin da aka je aka nemi ma yadda ma za a koma da farko ma tukunna. Na biyu, da ƙasar gaba ɗaya saboda muhimmancin noma, su 'yan mulkin mallaka suka gina hanyar jirgin ƙasa domin ɗiban wannan kaya daga arewa zuwa kudu. Shi ne ya sa aka yi hanyar dogo tun daga Nguru har Lagos, tun daga Maiduguri har Fatakwal. To wannan ya nuna cewa gaba ɗaya rushin economy na ƙasar ma gaba ɗaya akan harkar noma yake kafin mai ya samu.
Tun a wannan lokacin, Najeriya tana kan gaba a duniya wajen samar da fitar da amfanin gona da suka haɗa da auduga da koko da gyaɗa da fatu da dai sauransu.
A samu mai, ina ne muna samun kuɗin daga ƙasashen waje in ba noma? Ana magana a nan arewa akwai auduga, akwai gyaɗa. Ai kowane yaro ya san da ana magana, ko da yake ba su gani yanzu, amma suna ganin hoton dalan gyaɗa. A kudu kuma akwai koko, akwai oil palm, akwai rubber, akwai gasu nan da yawa. So daga nan ne ana samun kuɗi da shi aka gina Najeriya wallahi. Da harkar noma aka gina. Kuma akwai fata ma wanda ana sayar da, ko da yake har yanzu ɗin ma noma yana taimako a tattalin arzikin Najeriya.
Najeriya ta taka rawar gani a harkar noma, saboda in ka kalli gyaɗa da aka noma, muna ɗaya daga cikin mu muka fi kowa noman gyaɗa a duk duniya. Sannan haka noman auduga, muna cikin waɗanda suka fi kowa noma auduga. Sannan haka koko, haka kuma manja. To waɗannan abubuwa kaɗai guda huɗun nan sun iya riƙe abun nan, Sun iya riƙe Najeriya, amma yanzu kana noma abu sama da 100 sun kasa riƙe Najeriya saboda ba a mai da hankali an ga cewar ya za a yi ba a daina ci barkatai. Saboda haka wannan dole sai an sake duba ga wancan tsarin, an dawo yanzu an zauna an ga ya za a dawo da martabar noma a Najeriya.
Noma yana ɗaya daga cikin wannan sana'a, kuma ita ce ta riƙe rayuwar al'ummar baki ɗaya, tunda kowa ya sani Najeriya a tarihin da Najeriya ta Arewa, arzikin noma shine tafi da rayuwar Najeriya baki ɗayanta. Noma kamar da ka sani ya kasu kashi-kashi. Akwai noma na kayan abinci, akwai kiwo na dabbobi da sauransu dai. To a da kowa ya sani arzikin Najeriya ya ta'allaka ne akan noman gyaɗa da noman kiwo, wato kirgi fata kenan, da kuma maganar koko na kudancin ƙasar nan. Mafi yawanci kasafin kuɗin Najeriya ya ta'allaka da kuɗin shiga, tunda gyaɗa fitar da take ƙasashen waje, kirgi fata kenan. So za ka iya cewa kashi 60% na abin da ake amfani da shi a wani lokaci shine harkar noma. Da kuɗin noma da kuma tattalin arziki na noma shi tafi da Najeriya ta Arewa. A nan kuma aka samu dama har aka sami yadda aka yi aka ci gaba da ayyuka da sa ɗalibai a makaranta da abubuwa na ci gaban al'umma. Ƙarshen kuma abin shine da wannan kuɗi aka samu dama har aka sami yalwar man fetur. Da kuɗin shiga na wannan lokaci da irin abubuwan da aka yi na gine-ginen wato tashar jirgin ruwa ta Najeriya. Da dai abubuwa wanda suka zama cewa na tafi da arziki, kuma ƙarshe kamar da faɗa ɗin shi aka sami wanzuwar man fetur.
A wannan lokaci harkokin noma ne ƙasar ta dogara da su, inda kusan kashi 70% na kuɗin shiga ana samun su ne ta dalilin noma. Kuma ya samar da ayyukan yi aƙalla kaso 90%.
Haka ba ƙaramin tasiri noma yake ba, domin akwai dubban mutane a arewa, kusan kashi 80% na jama'a arewa noma ne suka dogara a kan shi. Don haka kaga gudunmuwa ba ƙaram ba ce. A'a, in ka ɗauki misali ma'aikatan gwamnati duka-duka a ƙasar nan ba su yi miliyan 1 ba a cikin miliyan 20. Don haka kuma in ka ɗauki masu ɗaya sauran aikin kuma na private sector, let's say su sun yi biyar ɗin ma na gwamnati. To duka-duka miliyan 6 kenan ma'aikata masu amsa albashi a ƙasar nan. In ka haɗa da jihohi ka kai su miliyan 10 ko ma 20, to cikin miliyan 180 kaga sauran suna nan suna noma da ƙananan masana'antu. So kaga don haka gudunmuwar da noma ke bayarwa, ba gwamnatin da ta iya ba kowa da kowa aiki. In ka je ƙauyuka za ka ga akwai dubban mutane ba abin da suka dogara da shi sai noma, sai noma. Wasu ba su ma san gwamnati ba in ba sun ga wata mota mai sticker gwamnati ta wuce ba, saboda ba su da wani abu na gwamnati sai noman nan da suke yi. Haka gudunmuwar da noma ke bayarwa a cikin waɗannan shekaru da muke magana ba ƙarami ba ne, kuma yana da kyau a kula da aikin noma.
Kasancewar Allah ya albarkaci ƙasar da wadatacciyar ƙasar noma da al'umma da ingantaccen ruwan sama, lallai harkokin noma na taka gagarumar rawa wajen samar da abinci da arziki da ma walwala ga al'ummar ƙasar.
Allah ya azurta mu da ƙasar noma, ya azurta mu da kuma manoman nan ma'aikata. To Allah Ubangiji zai taimake mu in mun mai da hankali sosai har za mu iya ci gaba da fitar da abincin nan kamar yadda muka riƙa yi can shekarun baya, wanda ba za mu iya ce da wasu ƙasashe na Afirka. Kuma kada mu manta, Najeriya da ita ce Ta biyu wajen noma dawa a duniya. To amma yanzu saboda yawa, India ta sha gaban mu, ta shiga ta zama ita ce na biyu, yanzu Najeriya ta dawo ta uku. Amma dai duk da haka muna ƙoƙari mu ga cewa dai mun riƙe wannan matsayin, ko ba da mu koma na biyun ba, ya zamanto muna ci gaba da noman dawa fiye da yadda ake tsammani, yadda kuma za mu ciyar da Afirka gabaki ɗaya da sauran ma ƙasashe duk wanda suke buƙata.
Ko da ana son raw material ɗin ne, ai yanzu mu yi mana, yanzu mu yi mana, duniya tana da buƙata. Yanzu ba yanda za ka noma auduga a ce a je a ƙona ta a zubar, ko ka noma gyaɗa a ce a ƙona ta a zubar. A dawo da martaban noman, a noma iya na da ɗin, ka gani inda ƙasar za ta koma.
Mu ɗauki noma ya zama muhimmin abu. In ma da muna wasa, to mu ƙara. Domin me? Wannan matsalar ta Rasha da Ukraine ta sa an samu ƙarancin waɗannan kayan gona, musamman na hatsi, grains, waɗanda suka ƙunshi dawa da gero da sauransu. Sannan kamar yadda ka faɗa, a noma abin da za a ci. Kuma wasu ƙasashen fa suna dogara da mu ne. Misali nan Nijar suna dogara da Najeriya ne a kai musu kayan gonan nan. Yanzu dawan nan da muke nomawa har Cote d'Ivoire, har Togo ake kai ta. Nan ECOWAS sun nemi a kai musu dawa da gero wanda za su kai sauran ƙasashen Afirka tallafi. So kaga lalle lalle ya zama wajibi a tashi a ƙara noman nan na dawa. To kuma alhamdulillah dai tun da mun samu yanzu irin ƙungiyoyi irin namu muna wayar da kan jama'a, kuma haƙiƙa ma'aikatar gona tana tuntuɓar mu. Aƙalla bana mun yi tarurruka da ma'aikatar gona kusan guda huɗu su ta ƙasa. Haka a taƙaice gudunmuwar da noma zai bayar saboda giɓin da aka samu a kan faɗan Ukraine da Rasha da ma ƙara tattalin arziki ba kaɗan ba ne. Dole mu tashi mu ƙara noma don mu cika wannan gibi.
Tun farko na ga laifinku.
Sai dai duk da gagarumar gudunmawar da noma yake bayarwa wajen samar da bunƙasa tattalin arziki da abinci a ƙasar, yana samun wasu matsaloli da suke kawo masa koma baya, kamar mai da hankali kan man fetur da shigo da kayan abinci da za mu iya nomawa, da rashin kayan aikin noma na zamani, da rashin ba da tallafi ga manoman da dai sauransu.
Zuwan mai da kuɗin mai ya sa ƙasar ta daina production, ta daina wato noma. Na biyu, tunda mai ya zo kuma mutane za su iya samun kuɗi ba tare da sun yi wahala ba. To ina ganin wannan ya janyo mana illa mai yawa da gaske. Na uku, wato cewa tun ba ma lokacin da aka yi abin da ake kira Structural Adjustment Program, wato wani program da mutanen Bankin Duniya da IMF suka tilasta mana ko muka tilasta wa kanmu, wato shine muka rusa darajar kuɗinmu, sannan kuma muka buɗe bodojinmu aka kawo komai. So sai zamana tunaninmu ya canza daga mu je mu noma abin da muke buƙata mu ci, to tunaninmu cewa to ai muna da kuɗi, so ba sai mun yi komai ba, kawai komai mu import. Wannan shine yasa aka zo abin da muke nomawa har ma muna aikawa ƙasashen waje. A'a, sai kuma ya zamana komai ma shigowa muke da shi.
Wai samo fetur ya kawo matsaloli ba, gaskiya abin amuni a shugabanci ne. Me isa sauraron ƙasashe da suke da fetur ɗin suka ci gaba? Saboda haka abubuwan nan gaskiya a shugabanci ne. Dan shugabanci na da shugabanci na gari da definitely an samu ƙasam ta ci gaba.
Kuɗi a ƙasa, sai dai kuɗin an mai da shi inda irin wa'innan mutanen ba za su iya amfana da shi ba. Saboda yanzu kaga akwai Farmer Money 300,000 300 za a bayar. To manomi ba zai iya zuwa ya zo ya shiga ciki ya ci wannan gajiyar wannan abun. Gashi yanzu rayuwar duniya komai mun yi yawa, komai ya zama ya yi tsada.
Komai ya yi tsada yanzu. Kaga taki da 5,000 ne, 7,000, amma yanzu taki 27,000, 25,000. To mutum yana neman zai ci abinci, kai kanka in ka dubi yanayin shuka za ka ga cewar eh, akwai matsala ta ɓangaren wajen takin nan. Saboda kuɗin da mutum zai ɗauka je sai taki isa a gonar shi, ga hidimar makarantar yaran shi, ga hidimar shi kanshi da zai ciyar da gidan shi, ya ciye a ciki, a ci a ciki. Kan wata ya ƙare in masu aiki ne, wanda ba sa aiki kuma to ya za su yi?
Ba za ka samu yanayin abin da kake so ba. Ita ƙasar nan tamu tana son canje-canje. In ka kula, ƙasar gaba ɗaya da wa isan wani takin zamani, an zo an ɓata ta takin zamani. Idan baka kawo irin da i dace wanda zai tafi da harkokin takin zamanin nan ba, na farko ba za ka samu iri mai yawa ba. Eh, ni shi yi la'akari a kaina, irin da aka kawo mana ana ce da shi mashakku, irin auduga ne. Da idan an noma irin auduga na da, abin da za a samu bai fi ka samu 100 ko da 10 ko kuma 100 ba, ko kuma a'a 90 ko 70. Yanzu ko irin nan idan ka shuka shi a gindi ɗaya sai ka samu ƙwalli 130 zuwa 150 zuwa 200. Kaga saɓanin irin da da na yanzu kenan. Saboda haka da gyaɗar da irin audugar da irin masarar, duk abin da ka sani idan baka kawo wanda ya dace da takin zamanin da ake kawowa da kuma maganin feshin da ake fesa a ƙasa take ƙonewa ba, in baka kawo irin wannan ba, in kace na da zaka shuka, ƙonewa zai yi, ba zai dace da na yanzu da yake tattalin arzikin ko a'a abin da zai karɓa wanda yake na ya zamani ne ba, wallahi ƙonewa zai idan kaza a irin da.
Mafi yawa daga cikin ruwa hargitsa kayan mutane bayan an yi babu taki, ba taki fa aka yi shi, domin taki sai da ya kai naira 27,000, 28. Ya ilahi, talaka zai iya saya? To wa'annan abubuwa da suke ta faruwa, gaskiyar magana shine cewa ya kamata a bullo da wasu hanyoyi wanda zai taimakawa na ƙasan, domin na ƙasan su ne masu yin noma, su ne masu yin noma. Su manyan da ya kamata a ce suna yin noman ba damun su yi ba, ko a yi ko kar a yi za su rayu. Shi ko na ƙasa dole sai ya yi kafin ya rayu. To amma in gwamnati, ina roƙon gwamnatin ƙasar nan, ƙoƙarin da take yi ta ƙara akan na jiya, domin gaskiyar magana shugaban ƙasa ya yi ƙoƙari na fitar hankali. Wanda bai da ilimi gani ike kawai aikin banza ake magana, bai san cewa adawa ne take kawo ake gurgunta abubuwan da za su kawo ci gaban talaka ba. To irin waɗannan bakin ƙoƙarin da ya kamata mai hankali ya leƙa ya gani, zai leƙa ya gani. Shugaban ƙasan ya ba da umarni, ya ba da izinin a yi kaza don a samu mafita, amma a ƙarshe ihun ka banza. To ya za a gyara? Shine gaskiyar magana roƙon da muke wa gwamnati ko shugaban ƙasa muke masa roƙo shine ya koma ya zagaya ya ɗauko shugabannin na ƙungiyoyin ya zauna da su. Za su karanta masa, za a samu mafitar da yake, za a samu maɓullan da za a dinga abin yana kai gunda shi yake buƙata. Ko da ba shi ba, ko da masu zuwa wanda za su zo nan gaba, wannan su ne kaɗai hanyar da za a bi a cimma nasara. Domin ina gaya maka akwai gona na ƙungiya da aka zo aka noma, muka noma ta nan a Gaya Local Government da sauran gurare. To ina tabbatar maka yanzu ka ga yanda dawa ta, wallahi kare ma ba zai ci ba. Ba ta da kyan gani domin babu taki. To wannan kuma takin da zaka ce bara ka je ka ciyo bashi, ina zaka je ka ciyo bashin taki na naira 500,000 ka sawa dawa? To kaga kafin wani ma ya ɗauka ya baka.
Yanzu nan an yi asarar riɗi aƙalla tan mafi karanci a samu fiye da tan 10,000. Local government da muka samu matsalar nan akwai Ringim, Taura, Kaugama. Nan ɗin yanzu na mana cikin Taura Local Government ne. Wannan ruwan da kake gani da ya haka yana faɗa can Kaugama ya shiga. Yadda duk ka gaya mana ta'adi a gonakan nan, ka haska nan ka gani. Haka duk local government ɗin nan yayi. Haka Allah ya kawo wannan flood bana. To shine babban matsalar da muka samu. Saboda haka duk manoman riɗi na waɗannan ƙananan hukumomi na wannan doron da suke noman riɗi suka samu wannan matsalar, suna buƙatar assistance na gwamnati in cash and kind.
Issue na finance, mutane da yawa ba su da kuɗin ko kuma su planning ɗin yadda za su shiga kiwon ma. Ka ɗauko miliyan 1 kan ita, zaka ce baka zuba ta ko lokaci guda dan ka ga wani yana yi. A'a, miliyan 1 na ya kamata ka sarrafa ta in stages so da za ka samu backup plan. Idan baka taɓa shiga ba, ka ce ban fara ɗaukar 200,000 in gwada kaza. Idan kai scaling, to kaga 200 na ta jawo ma ko 50 ko 60, sai ka ƙara ɗaukar wata ɗarin daga cikin miliyan 1 sai ka ƙara. To ka gradually kana growing, kana sanin sirrin. Sannan kuma abu na huɗu shine mutane su zama cewa suna da interest ɗin abun ma. Ka zama cewa eh, kana interest ɗin abun kuma kana da kishin abun. Ya za ka yi wannan abun, ya za ka yi shi, kuma ka zama cewa da kai ake yi. Ba kawai kana Abuja ko kana Lagos ba, kana turo wani kuɗi kana yana baka ƙididdiga, sai ka dawo muka zo ga ba haka ba. So bisa wayannan abubuwa su ne abubuwan da suke Damun manomi. Sannan kuma wannan high cost input da yawa shi sa ake encouraging mutane cewa abin da muke nema na kiwon kaji, majority masara ce, soya beans. Ya kamata mu ƙoƙari cewa mu noma wannan abun wanda zai sa mu samu consumption din namu, sannan kuma masana'antu su amfani da shi, sannan kuma gonaki su amfani da shi.
Ƙasashen waje mu sayar mu samu kuɗi.
Domin dawo da martabar noma, shugabanni da suka shuɗe sun fitar da shirye-shirye, sai dai duk ba su ɗaure ba.
In ka kama tun daga marigayi Alhaji Shehu Usman Shagari da ya zo da program nasa na Green Revolution, da ya tafi ba wanda ya gaje, kowa so yake yi nasa. Babangida ma da ya zo shi ma ya nasa na noman alkama, kafin ma ya tafi program ɗin ya lalace. Sannan da Obasanjo, shi ma shugaban ƙasa, ya zo ya yi nasa Operation Feed the Nation, yana tafiya ba wanda ya gada. Kai Jonathan ma da ya tafi ya yi GES wanda ake rabon tallafa manoma ta cikin wayarsu direct, shi ma da ya tafi wani abun wannan gwamnatin bata gada ba. To ita kanta natan ma gashi kafin ma ta tafi ya fara shiriri cewa kaga ba wanda zai gaje shi. So haka haka za a dinga yawo a waje ɗaya. To mu abin da muke nema a sami program wanda yake a yi shi policy wanda in ya zauna a yi ta gyara a kansa, ba kowa ya zo ya kashe shi ba. A in ka zo maimakon ka kashe shi, ka tsaya a kansa a gaya za a gyara shi. To wannan shine kuma ba za a iya yin shi ba sai da manoma, domin su suka san halin da aka shiga, su suka san yadda aka yi da irin yadda aka yi ya lalace.
Da wannan gwamnati ta shuɗe, maimakon sabon gwamnati ta zo ta dubi abubuwan da yake ƙasa, musamman a duba alherin abun da kuma matsalolinsa a gyara a ci gaba, sai a rushe sai a sake sabo. Ka gane? So mafi yawanci rashin wato dawwamar tsari tsare na gwamnati da tafi da tsari na gwamnati.
Duba da rikice-rikicen ƙasashen duniya da matsalar ƙarancin abinci da ƙaruwar al'umma, wannan gwamnati ta fito da shirye-shirye don dawo da martabar noma, duba da matsalar tattalin arzikin ƙasa da kuma daƙile shigo da abinci zuwa cikin ƙasar.
To ya yi tasiri ta wani ɓarin, kuma wani ɓarin kuma yana da ɗan rauninsa. Tasirin da ya shi ne yanzu alal misali muka kawo abin da ake kira improved seed, shi irin mai wanda ya fi na da. Na da in ka shuka shi yakan baka metric tons kaman 20 zuwa 25. Wannan zai baka 60 zuwa 80, wani ma har 100. To kaga wannan ai manomi ya ci riba. Na biyu, aka daina ba manomi iri, domin aka ba shi iri akwai waɗanda ba manoman ba ne, zuwa suke kawai su karɓi irin su je su sayar da shi su gaba. To yanzu aka daina wannan tsari, aka dinga aka kawo tsarin cewa za a ba da irin da aka yi rena a nazari, to wanda dole ne ka shuka shi, ba abu ne da za ka ci ba. To kaga wanda ba actual manomi ba ne, to ba zai iya shiga wannan tsari ba. Na uku, aka daina ba manoma kuɗi, aka dinga ba su abubuwan da ita tumatirin take buƙata, kamar fertilizer, kamar chemical. Kuma shi ɗin ma ba aka ɗauka a ba manomi haka ba, don ka ba haka sakaka hallau zai je ya sayar da fertilizer ɗin, taki. To sai aka muka ba shi lokacin da gonarsa ta kai wani matsayi. To wannan duk ya taimaka. Sannan kuma association ta taimaka wajen kawo tsari na sa tumatir a kwandon plastic, kwandon roba maimakon kwandon thatch na geza. So wannan ya sake ya sa asarar da ake bayan an noma tumatir ya ragu daga kashi 44 zuwa kashi 15. To wannan duka ya janyo arziki, ya janyo tafiyar da wannan. Sannan kuma akwai kuma policy ɗin halau da aka ce a daina barin kamfanoni da kawai ba sa amfani da tumatirin Najeriya, sun je sun saka kamfanin gwangwani kawai suna ɗebo siyo tumatir daga ƙasashen waje suna sawa a gwangwanin, shi ma kaga aka hana.
To wannan hanawan kuma ya sa halau aka hana su cewa su dinga samun dala ta Amurka daga akan rate na CBN. Wannan halau ya sa wannan ya rage damuwar da ake akan neman dala. Sannan kuma aka ƙara duty akan shi paste ɗin da za a kawo, niƙaƙƙen tumatirin da za a kawo. To, waɗannan duk policies sun taimaka kuma mun gani a ƙasa. Sai dai kuma akwai gyare-gyare. Shi dama duk tsari da ka zo da shi, ai ya kamata bayan wani lokaci ka duba ka ga to ina ne za a yi mai gyara, ina ne za a yi kwaskwarima, ina ne kuma za a bar shi haka. To, na farko dai gaskiyar al'amari shine bai kamata babban banki ya dinga shiga cikin harkar commercial bank, aikin da commercial bank ya kamata ta yi.
Tunda wannan kuɗi na Anchor Borrower Program ai ba kyauta ba ne, ba gudunmuwa bace, ba sadaka bace, bashi ne. Duk wanda ya karɓa ya san bashi ya karɓa, kuma ya kwana da shirin kan cewa zai biya bashin nan ta kowane irin hali. Gara ma ya biya ta hanya mafi sauƙi, tunda an ce ba kuɗi ma ake cewa kawo ba, abin da ka noma za a ƙididdige, buhu kaza in ka ba da ka biya bashi. Sannan sauran abin da ka samu rara kuma, duk da haka wannan program ya ce zai sayi, domin ya samo maka kasuwa ta masu sayi, ba sai ka tafi kana neman ta ba. An samo maka injina na kamfaninnika da za su saya, su sarrafa, su da maka da fulawa da za ka yi burodi da sauran abubuwa.
Shiri kamar na Babban Bankin Ƙasa wato CBN na Anchor Borrower don ba da tallafi ga manoma, shi ma an ƙirƙire shi ne da domin inganta harkokin noma da samar da dubban ayyukan yi da kuɗaɗen shiga da samar da wadataccen abinci ga yadda al'ummar Najeriya suke ƙaruwa.
Ba da aka karɓi mulkin kai, duk abubuwa irin wannan na gani. Kuma albarka manzo Allah aka zo Turawa suka koyi wannan abu, suka je suka ɗauka, suka je aka kawo kamfuna, aka zo aka sassaka kamfunan nan, aka saka su a ƙasashen nan na Najeriya, ba hususan arewacin Najeriya ba inda ba ta da kamfani. Yanzu an kamfanin da muke da shi akalla na sakan nan muna da kamfani ya kai guda 20 da wani abu. Aka wayi gari abin ya taɓarɓare, ya zo bai fi guda biyu ba. Amma yanzu da mutane suka gano noman nan shine wani abu, kamfunan nan su ne wani abu, yanzu mutane sun yi hoɓɓasa, sun yi hoɓɓasa akan yadda za su zo su gyara ƙasar Najeriya, ƙasar Najeriya ta gyaru, a koma kamar yadda kake gaya mun sanda aka mulkin kai. Su yanzu matasan yanzu sanda muke tashan ba mun san ma wani abu ma bal, ai ba mu damu da bal ba, daga noma sai kasuwanci sai karatu sai abubuwa. Amma yanzu matasa
Harkokin noma a ƙasar nan ya samu gagarumin ci gaba ta kowane fanni, musamman ma dalilin samuwar hukumomin bincike da ƙungiyoyi masu zaman kansu.
Kuma in gaya maka gaskiya, alhamdulillah, don in ba duk waɗannan abubuwan da ana yi ba da, to Allah ya kiyaye, da mun fara samun matsala da yunwa yanzu. Ko da yake akwai shi kaɗan, amma da ya fi abin da magana da muna yi. At least yanzu idan ka duba a jihar Afirka, ba wanda ya kai mu a wajen noman rogo. Kai, a duniya ba wanda ya kai mu a wajen noman rogo. Ba wanda ya kai mu a Afirka a noman masara. Ba wanda ya kai mu a Afirka a noman wake, farin wake. A duniya ba wanda ya kai mu. Dawa, ba wanda ya kai mu a Afirka. Gero, mu ne na biyu a Afirka. Waken soya, mu ne na uku. Idan an duba duk waɗannan abubuwa, ai muna ce muna gaba, amma fa yawan mutane. So akan wannan, to ya kamata mu sake yi. Shinkafa, idan an duba shekara kamar 5 ko 6 da ya wuce, ai abun da nasarar da aka samu, ci gaba da an samu a wajen noman shinkafa ba ƙarami ba.
Kan irin yanda suka ga wannan iri ya ba su, kowa ya zo ya ce, "Kai, geron nan fa ya yi kyau." Haka ita ma dawa Deko da Zabuwa da muka shuka da wannan RS 49, duk mutane sun yaba da su, sun ce, "Kai, wannan iri naku, ai yanzu shi za mu koma, mun daina amfani da irinmu na da." Saboda ga shi nan za ga kai murguza murguza. Wata ma fa saboda nauyin kan dawar in ta nuna sai ka ga ta karye, tana nema ta karya karan, sai ta lanƙwaso ma saboda nauyi. Kaga wannan ita ce ɗan kunya kaɗan ka haɗa buhu, kaga alheri ya samu.
San Ita shinkafa dama ita ce abin da aka fi noma wannan gurin, musamman da rani. To mun gano cewa sakamakon samun ruwa da ingantaccen iri da dabaru na noma da ake kai wannan guri, wanda hukumar SASAKA da hukumar da suke gudanarwa, yawa yawan manoman sun samu ƙari kusan ninkin abin da aka samu a samu. Akwai manomin da ya mana bayani cewa da a hekta guda abin da yake samu baya wuce ton 4, ya yi nisa kenan, ton 3.5, ton 4. Amma alhamdulillahi, sai ga shi sakamako ya nuna cewa sakamakon wannan tallafi da aka kai na irirrika da dabarun noma, ya koma yana samun kusan ton 7.5. Kaga wannan ton 3 da ya karu zuwa ton 3.5 da ya karu, kuɗi ne mai yawa. Buhun shinkafa da yake kusan naira 21,000, an ka lissafa sau adadin ton 3.5, ka san babban kuɗi manomi ya samu. To kaga an sama wa mutane wato hanyar samun kuɗi. Sannan ba wai wannan ne kaɗai abin sha'awa ba, yawa yawan mutane suka ƙaru suke kasuwanci. Ka kalli masu sai da irirrika, masu maganin ciyawa, maganin ƙwari, masu gwanjo, leburori, yan transporters, yan acaɓa, masu sai da abinci, daga abubuwa da yawa wanda yake ya janyo harkokin tattalin arziki.
samar da
Su ba hybrid ba ne, duka local ne. Amma a yanzu kaga duk irin da za a kawo daga kan shinkafa zuwa wake zuwa dawa zuwa masara, duka hybrid ne, sabon iri ne. Maimakon a hekta ɗaya a baya za ka samu buhu 30 ko 40, a yanzu akwai irin da ake samun buhu 100, 110 a yanzu. Haka dawa, yanzu wannan dawa da na shuka, a baya in ka shuka irin tamu baka ba a hekta ɗaya ka samu buhu 18 ba, amma a yanzu za ka iya samun buhu 30 a wannan da biyar zuwa 40. To kaga an samu ci gaba akan harkar noma. Kawai dai abin da ya rage, muna kira gwamnati ta rinƙa shigowa da kayan noma kamar yadda ƙasashen duniya suka ci gaba.
An kawo irin nan na wake dandanan da na je bai fi mako 6 ba na za ta rage sabon wake ya fito, har ma ana nema a tsane shi. To balle kuma su shanu, madara da nama da ake abin sun fi na da gaskiya. Da nonon kaɗan ne, sai dai albarka. Amma yanzu kuma gaskiya waɗannan ana kawo na wajen kuma suna taimakawa ƙwarai da gaske. Amma ya kamata lalle ya zamana an fara canja shanunmu da na waje. Na waje sun fi nono, sun fi kuma nama. Amma gaskiya introduce nasu ɗin alheri da wannan ƙasa tamu.
Kasantuwar albarkatun ruwa a ƙasar ya sa aka kafa hukumar kula da inganta ruwa, wato River Basin Development Authority, a ƙasar don inganta noma, musamman ma ta hanyar noman rani. Su sun taimaka wajen kawo ci gaba a harkokin noma a ƙasar. Wasu daga cikin masu ruwa da tsaki a harkokin noma a ƙasar sun bayyana wasu matsaloli da ya kamata mahukunta su duba don ganin an wuce yadda ake a yanzu.
Spine a koma a taimaka, gwamnati ta sa ido yadda za ta taimaka through union, traditional rulers su ne za su taimaka cewar abu ya zo root wajen talaka, ka ga yadda za a boosting production nasa.
A kawo mana injinan noma irin su gasu nan dai iri-iri, input wanda kayayyakin aikin noma daga kan magani, taki, iri mai kyau da taraktoci da sauran abubuwan da ake su thresher da su combine harvester, wanda ba sai ka zama mutum da ƙarfi zai aiki ba.
Muna kira ga duk wani manomi na dawa ko mai son ya yi noman dawa nan gaba, ya yi ƙoƙari ya yi rijista da wannan ƙungiya tamu, domin in tallafi ya zo ko wani taimako, shi ma ya samu shiga ciki.
A ƙarshe, ana sa ran a shekara ta 2050 al'ummar Najeriya zai kai aƙalla mutum miliyan 400. Lallai ciyar da wannan al'umma da samar da walwala yana buƙatar a mai da hankali wajen inganta harkokin noma ta hanyar amfani da kayan noma na zamani da ba da tallafi ga manoman asali da hanyoyin sarrafa amfanin gona a ƙasar. Hakan zai sa a samu wadataccen abinci har ma a fitar da su zuwa ƙasashen waje don samun kuɗin shiga ga ƙasar da ma samar da ayyukan yi don daƙile rashin tsaro.
Za mu ɗauka mu kai ta can ƙasashen waje, mu sayar mu samu kuɗi. In dai mun ka samu kuɗi, mu gina asibiti domin kiwon lafiyanmu.
Mu kare mutunci na kanmu.
Mu kare mutuncin ƙasarka.
In mun samu kuɗi mun tara, kana mu gina goda buwa masu zagaya Najeriya, kayan unhwanin gona ko ina aje a kai. Mu kare mutuncin ƙasar ga. Mu
kare mutuncin na kanmu.
Mu kare